Ah, sannu mana.
Yau nawa ne kuɗin ka?
₦100 ne, mai gida.
₦100 kacal?
₦100, wallahi ₦100.
To, gashi.
To, na to gashi kuma ba da canji.
Ah, ka bar shi kawai.
To Allah ya saka da gari. Shine wannan fita haka, Allah ubangiji ya kawo dubun ku. Ga na gode mai gida, Allah ya
Shiga na kasuwa da Allah ba kawo min sako nan ba. Ba wanda ya zo da wani abu ne. Hai. Gaskiya ban ji.
To Allah saka da gari. Dole je wanke baki.
Salamu alaikum.
Amma alaikum Yawo.
Mai gida, barkan ku dai. Da Allah ina neman gidan Alhaji Shehu na Allah ne.
Alhaji Shehu na Allah. Eh, gaskiya ne. Ai duk nan wurin ba wanda bai san gidan ba. Eh, amma lafiya?
A lafiya kalau wallahi, baƙo ne dai kawai yanzu.
A to alhamdulillah. Sannu da zuwa. Bari in raka ka mu je gidan ku. Amma dai abokina, kai bako ne ko?
Me ka gani?
Na gani ka haɗu ne wallahi.
Kai, to ya za a yi, sai a hankali. Alhaji Shehun nan sunan matan shi Inna ne ko?
To dama kai baka san sunan matan shi ba ne?
Ai na ɗauka baka sani ba kawai, shi yasa na ma wannan tambaya.
Ya ban sani ba, ai duk garin nan da ka gani ba wanda bai san shi ba. Wanda kaga ya daɗe da rasuwa ko? Amma wallahi saboda sanin labarin shi da yanayin alheri da yake yi a garin nan, ba wanda bai san shi ba.
Allah sarki.
Wallahi.
Ka san yanayin ne. To matsalar kenan, abin da yasa na ma tambayan kenan.
Haka ne.
Amma da nisa ne gidan haka?
A gidan ba nisa, yana nan ƙasan mu ne fa. Yanzu nan muna gangara, muna ma hanya, yanzu nan muna yanda muke hiran nan. Wannan shine gidan.
Okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na gajiya. Lafiya kalau, ya gida? Lafiya kalau. Dama bako ne aka yi. Kuma lalle lalle tabbatar mun da cewa nan gidan yake nema. Shi ne ce bari in kawo shi.
Nan gidan kuma? To, sannu da zuwa.
Okay, sannu. To.
So to ni bari in haura ba.
Okay, abokina, na gode.
Sai ka fito.
Sai na fito kenan.
Na gode ma.
Ai kana nan.
Sai an jima.
Na gode. Shigo.
Alhamdulillah. Ina wuni ma?
Ina wuni. Ba gajiya. Ka zo. Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Bawan Allah, daga ina kake?
Daga Kano nake. Kuma
Kana ce na yi tsufan da zan manta da kai ne? Ai ni tun da malam na Annabi ya ce kun haɗu a Kano. Tun daga lokacin wallahi ba da tunanin ka nake kwana da shi nake. Sani ne.
A'a.
Sani na.
A'a.
Tun da malam na Annabi ya ce ya kun haɗu a Kano. Tun daga lokacin da tunaninka nake kwana, da tunaninka nake tashi, tun da ka bar ni. Wallahi tallahi ina cikin tsananin damuwa. Wallahi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayan Sani, ashe za mu gana ka tafi ka bar mu a cikin kunci da zaluncin mai gari?
Ba damuwa, haka Allah ya yi. Yanzu ba gashi na dawo ina tare da ku ba.
Ikon Allah, Sani na. Inda rai da rabo za a gana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Sadiya, ɗauki jakan nan nashi ki shiga da shi ɗaki. Ikon
Kar ki damu baba, tunda Allah ya sa na dawo komai zai tafi daidai insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana.
Mai gari ne yake da buƙatan ganin ka yanzu yanzu a fada.
Dole.
Kai malam, daga ina ka zo garin mutane? Babu wata ƙwaƙƙwarar sallama, ba kuma sanin masu gari. Ka zo ka kama buɗe gidan mutane. Wane ne kai ko kuma waye turo ka?
Ni jami'in tsaro ne, wato ina nufin ni ɗan sanda daga Abuja. Gwamnati ce ta bani izinin in zo in karɓi gidan Alhaji Shehu Na Allah wanda ka karɓa.
Eh?
Ɗan sanda? A ranka ya daɗe. A ba shi kawai. A mayar musu kawai.
Ai irin wannan kenan. Ai idan irin ku suka zo sai ku zo ku ɗan gabatar da kanku. Ina ce haka ake. Amma ba damuwa, ka je. Ka je, zan neme ka nan gaba.
Eh, samari.
Mun gode.
Eh, mun gode.
Sannu samari.
Yawwa.
Eh, zan neme ka nan gaba.
Allah ya kiyaye hanya.
Ashe har maganar nan ta je birni?
Ai wallahi. Ai hukuma, ni hukuma. Wallahi idan in ta shiga wallahi wannan. Allah.
Gaskiya ne, wasallam wa kitabi.
Kawai.
Wasallam wa kitabi.
Mu lallaɓe shi.
Wannan haka yake.
Kuma wallahi in na ji wani yayi wannan maganar a waje, to a bakin rawani.
Babu wannan magana da kai daɗe.
A bakin rawaninku.
An ci an binne kawai a fada.
Wallahi. Wallahi.
Taimake ka. An ci an binne.
Wallahi. Kabat bana shiru. Wallahi. Wallahi tallahi muka ji wannan magana. Wai akan wannan ɗan tsitin mun tsaya mun ji tsoro. To mun san daga nan ne.
An gama Ba mai
Wallahi. Mutum zai ci, bai ci buhun
To. Ba mai ji waziri, an gama.
To.
Ai, an ci an binne.
A to mun da faɗa muku.
An ci an binne a fada waziri.
In ba haka ba sai zai ce wai wannan ya zo mun tsorace shi, kuma ƙarya ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai a nan mazan suke. A nan mazan suke.
Gaskiya ne.
Allah ja zamani. Ka san dalilin abin da ya sa na ce mu zo nan wajen? A'a, me ya faru? Watan wata magana ne da take cizo na. Na kuma ya kamata in ja ka gefe guda in gaya ma domin ba kowa nake so ji ba. Kaga yallaɓai, zuwa ɗan sandan nan garin nan wata barazana ne a gare mu. Saboda gaskiya ni ba so nake yi 'yan sanda su dinga shigo mana garin nan har su gane me muke ciki ba.
Kwarai ko, ni kaina ka sosa mun inda yake mun ƙaiƙayi.
Haka ne.
Saboda kaina ya kulle.
To.
Hankali na ya tashi.
A to.
Zuwan ɗan sandan nan garin nan.
To.
Amma kaga ni ba so nake gwamnati ta san irin abin da muke shukawa a garin nan ba.
Abin da na faɗa kenan.
To yanzu waziri, menene mafita?
Aikin gama ya gama. Yallaɓai, tun da har wannan ɗan sandan ya shigo garin nan, ai kuma an sani. Me ya rage? Ai ba abin da ya rage. Sai dai abu ɗaya ne tak da za a yi. Ranka ya daɗe, ko da yake dai mu muna son abubuwa ya shigo cikin sarautar nan, ba ma so kuma ya fita, to amma yanzu fita ya zama dole. A samu a ɗan masa hannu ƙasa. In aka masa hannu ƙasa, mun gama da shi.
Waziri, wai shin kana ganin wannan da ya zo da zafin nan idan muka mishi hannu ƙasa zai karɓa?
Allah ja zamaninka. Ai su wa'annan mutanen ko mutuwa suka yi, idan ka miƙa musu kuɗi suka ji ƙanshinsa, to sai sun sake tasowa.
Sun fasa mutuwar kenan?
Ba zancen mutuwa. Allah kuwa.
Haka ne?
A ƙwarai kuwa. Abin da za a yi kenan.
To yanzu mu je gidan.
Ranka ya daɗe, gani.
Waziri.
Ranka ya daɗe.
Wai ka kalli yaron nan. Shehu Na Allah.
Eh.
Wai ni da kaina mai gari ya kira ni har gidan shi. Yana mun wasu surutan banza, inda ya shiga ba nan yake fita ba. To wai ma shin ina so in tambaye ka.
Eh.
Shin ni ne mai garin nan ne ko kuma Shehu Na Allah shi ne mai garin nan?
Yallaɓai, za ka faɗi wannan magana, ka ce wai kai ne mai garin ko shi mai garin don yana gadara yana da kuɗi. Ye? Ai kuɗinsa da shi kansa, ai naka ne. Saboda Allah, wai me yasa yake irin wannan shige-shige, yana nema ya shiga mana hanci a kudindine? Kuma ya kamata mu fato shi.
Kawai ni na san yadda zan yi da shi, kuma zan ɗauki mataki a kan shi. Ba dai shi ni ya wa haka ba, To zai gane cewa shayi ruwa ne. Wani mai gari a garin nan ba kai ba.
To saboda Allah da nan mai gari.
Sake.
Ai babu wani mai gari a garin nan bayan kai.
Mai gari. Ni ne mai gari ba shi ba.
Kuma yallaɓai, ƙyale shi kai, ƙyale shi kai. In da ka tukwikwiye shi tun farko, me aka ya kai shi?
Kaga wannan gonar? Kaga shanun nan? Duka da
Zaluncin mai gari, ga zaluncin mai gari.
Allah ya ja zamanin wannan bisa adalci.
Ga zaluncin mai gari.
Yanzu duka sun zama mallaki na.
Daidai ne yayi wannan, kai adalci sosai ya mai girma.
Mu je na gaba kuma. Yawwa, to kaga sauran gonakin kenan. Ka gane? Wayo! Waye? Wane ne? Wayo kafata! Wayo!
Wallahi wani yaro ne nan na gan shi, kuma ni ban ma san kowa waye.
Wayo! Na mutu!
Sannu.
Na mutu!
Sannu mai gari.
Wayo!
Sannu.
Sani, ya ganka haka? Lafiya ina ka fito haka? Ka kashe? Na shiga uku na. Inna lillahi wa inna Na shiga.
Ya kashe babana ba.
Kawo kan. Kan na Allah. Ka gani daga nan ka tafi kenan. Kar ka kara dawowa mun nan, ka tafi kawai mu je. Ka ga nan maza maza ka wuce. Kar ka kara dawowa. Tafi, Allah kiyaye hanya, je ka kawai. Je ka kawai.
Ce. Sauri. Sai da sauri.
Ke, ina kika ɓoye ɗanki? Ina yake?
Mai gari, ni ma yau sati guda kenan ban sa sha ido na ba.
Ƙarya kike munafuka, ƙarya kike. Kin zauna shirin kaman kayan wanki. Ko kin mai da shi cikin ki sai kin fito da shi. Ki duba ki ga, duba ki ga abin da ɗanki ya nakasa mana mai gari. Ko to ko kin mai da shi ciki sai kin fito da shi, sai kin fito da shi. Munafuka ya wurin billahi lazi sai kin dawo da shi.
To abin da zan gaya miki, in har baki fito da wannan ɗan naki ba, zan miki hukunci, hukunci zai sauka a kanki. Sauran wannan gida da kike ciki da gonaki guda uku da suka rage sun zama mallaki na.
Godiya take.
Dalili kuwa saboda ɗanki ya ji min rauni. To wannan gida da wannan gona shine maimakon diya wannan rauni da ya ji min.
Ai daidai wannan abu kai takaita mata, inda ni ne to wallahi da sai ya faka.
Haba mai gari, yanzu ka ƙwace wani gidan ya zan yi? Dan Allah ku taimaka mun ku banna a gurin, ku yi haƙuri dan Allah. Babu abin da ya rage mu a nan duniya daga wannan gidan sai wannan gonar. Dan Allah ku taimaka ku bar min shi, ku yi haƙuri.
Kai kai, ba wannan hakurin da za a yi. Kin zan zauna to an kiyaye hakurin. Ba ki sai da kika fito ba da kika zo nan wajen? Yawan sun koyar da kai kike munafuka kaman bakuwan tunkiya.
In kin fito da shi ki samu sassauci. In ko baki fito da shi ba sai kin bar garin nan.
Ƙwarai kuwa. Sai kin bar garin. Sai kin bar garin.
Saboda haka tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi ki ba mu.
Ku yi haƙuri ku taimaka mu.
Wani fufu da ke kamar hura bolo bolo ke
Godiya take. Godiya take.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Muhammadu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, waye wannan? Ban gane ka ba.
Sani ne dan gidan abokinka, Alhaji Shehu na Allah.
Sani? Dama kana raye?
Wallahi ina raye baba.
Ina su Umma da su Sadiya, suna nan lafiya dai ko?
Sani, ka yi ƙoƙari ka ziyarce su domin suna cikin wani hali gaskiya.
Inna lillahi.
Ka je ka ziyarce su.
Shikenan, Allah yadda zan yi ƙoƙari in ziyarce su. In Allah yadda. Na barka lafiya. Na gode.
Yawa, gaishe su. Ikon Allah.
To in kai ba Yaya Sani ba ne, waye kai?
Ku dakata, Sani ba ne. Gaskiyan abin da ya faru.
Yayana.
Na'am.
Yaya, wallahi ni ko ba na tunanin zan iya rayuwa da wani a doron ƙasar nan in ba kai ba.
Anya Saudat, maganar nan da kike gaskiya ne kuwa?
Gaske ne mana yaya, ka manta yayana. Na yi shakuwa da kai fiye da kowa a rayuwata a cikin gidan nan. Mun taso ni da kai ne fa a cikin gidan nan. Ina ƙaramata tasowa ta nake tare da kai. Gashi kuma yanzu cikin ikon Ubangiji zaka zamo miji a gare ni. Fata na don Allah da Annabi yayana ka kula da ni.
In dai kula da ke ne, in Allah yadda zan kula da ke. Ni dai fata na kawai ki zamo min uwar 'ya'yana na gari.
Idan kuwa haka ne, na yi maka alkawari zan kasance uwar 'ya'yanmu, zan kasance uwa ta gari a gare su, insha Allah.
Allah ya sa.
Allahumma amin. To ka ci gaba da shan lemun bana.
Yanzu kuwa.
Yawwa.
Na'am, Alhaji.
Gobe idan Allah ya kai mu ka shirya da sassafe za mu tafi Abuja, kayan mu sun iso.
To shikenan Alhaji, ba komai. Bari in je in duba motocin gada wacce kamata mu tafi gobe.
Ya kamata.
Duba, abinci ya kusa nuna. Sai ka dawo ku ci abinci.
Hajiya, ya kamata mun dawo daga Abuja nan mu je ƙauyen su Sani, mu je mu ga iyayensa.
Gaskiya ne mai gida. Ya kamata kam a je gaskiya.
To alhamdulillah. Hajiya, wai ina Ali ne?
Ali yana nan a ciki, yana nan yana shirmen nashi. Shiriritan nashi.
Ali zan san lokacin da zai zama zai girma. A'a. To shikenan, babu damuwa. Allah ya sa mu dace.
Ya Sani.
Na'am, Malam Aliyu. Yanzu muke magana da baba, ka san gobe za mu yi tafiyan nan.
Okay.
To zan je in duba.
Ma ya kamata Yaya Sani, da Allah ni ma a ɗan san yanda za a ɗan saka ni a tafiyan nan.
Kana ji Ali, ka yi haƙuri. Na tabbata tafiyar gaba da za mu yi baba ba zai je ba. Kaga sai mu tafi tare da kai. Amma wannan karan ka yi haƙuri. Ka ji?
Alƙawari.
Na maka alƙawari.
Fata na Allah Ubangiji ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya.
To amin.
Amin, amin.
To Hajiya, sai Allah ya dawo da ku.
Ubangiji Allah ya tsare.
Shikenan.
Lura fa.
Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
To Daddy, Allah ya tsare, Allah ya dawo da ku lafiya.
A dawo lafiya.
Daina kukan nan, addu'a fa ya kamata ki yi musu fa. Mu fa ita muke jira ko yau ko gobe ko an jima.
Ma dai haka na gani. Na deciding insha Allahu zuwa gobe zan je garin su Yaya Sani saboda in duba iyayen nashi, in tabbatar musu kuma da abin da ya faru.
To Allah ya nufe mu da kaiwa gobe lafiya.
Amin, amin, amin.
Zan ce maka Allah ya tsare. Ki daina kuka don Allah.
To, kun ji abin da ya faru. Ɗanku ya Sani, Allah mai rasuwa. Kuma na zo saboda in faɗi mutuwarsa, saboda tausayawa sakamakon halin da na samu inna da kuma ƙanwarshi a ciki. To shi yasa kawai na ci gaba da ja akan ni ne Sanin.
Ƙarya kake, rufe mana baki. Munafiki yi. Munafiki.
Ku yi haƙuri.
Ƙarya kake yi.
Ku yi haƙuri.
Ina yake?
Ki saurare ni.
Ba abin da zan saurara daga gurinka. Munafiki, azzalimi, Allah ya isa tsakaninmu daga ka ɗauki jakarka ka bar gidan nan.
Ɗauki mana. Fita. Munafikin Allah ta'ala, azzalimi, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ka fita mana. Munafikin Allah ta'ala, azzalimi. Sai kaga abin da zai same ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki je ki ɗauko gidanki kar ya je ya cutar da inna. Ki je ki ɗauko gidanki mu je mu samu inna kar ya je ya cutar da ita. Ki yi haƙuri. Yi haƙuri. Kashe Sanin kuma ya zo zai kashe mana inna. Ɗauko mu tafi. Mu je. Mu je, maza mu je, munafikin Allah ta'ala, dabban yarda da shi ba, mu sauri mu tafi maza.
Malam.
Sani.
Malam.
Sani.
Lafiya? Me ya same ka haka?
Ai su oga ne sun muna tare da Sadiya sun buge, sun buga mun sanda.
Ina Sadiyan?
Ai sun yi nan haka sun gudu da ita.
Ina suka yi?
Sani, ko kuma in ce Malam Ali, ka yi haƙuri ka ajiye jakar. Sadiya, Sadiya.
Na'am.
Wannan bawan Allah garkuwa ne a gare ki, ba ma ke ba, hatta ni ma garkuwa ne a gare ni.
Haka ne malam, ni ma na gani. Yaya Sani, don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, kuma ina roƙonka don Allah ka ci gaba da zama da mu, kuma ka taimake ni kar ka bari inna ta san wani abu da ya faru tsakaninmu yau. Daga gida har zuwa.
Insha Allahu ba komai. Kuma na yi alkawari wannan maganar sirri ne, ba wani wanda zai ji. Daga ni sai ku sai kuma Allah.
Na gode ya Sani.
Ina gajiya? Gidan lafiya? Lafiya kalau. A yallaɓai, daman wajen ka zan je inda ka gani ɗin nan. Ɗan saboda da ka gani daman wajen ka zan je. Kuma sai Allah ya nufa sai na ganka gashi mun haɗu. Ai, na ka gani ɗin nan farara farara ɗin nan. Gidanka na nufa. Ya Allah. Domin in je da fahimta da abin nan bayani mai gari ya ce ni in zo in same ka.
Ni ma ina jiran wani ne a nan.
To, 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 to. Darban ba za mu sha wahala ba. Wallahi. Wato, yallaɓai, ka san da mu da ku.
Haka ne.
Duk da taya.
Haka ne.
Yawwa. Yallaɓai, kuma ka san duk wani abu da zai a ba komai, ba komai. Yallaɓai.
A'a, abin har da hidima haka ne?
Saboda abin da ya sa na maka wannan hidima ƙarami ne ma. Saboda kaga can da aka turo ka daga birni, kana zuwa daman ka san ka sami muna zaman lafiya, muna kwanciyar hankali, kuma mu ɗin nan muna lura da talakawan mu, ba cuta, ba cutarwa, ba mugunta, ba zalunci. To don haka da ku ɗaya ne, ba na son wani abin da zai tayar da hankali. Kuma kai yanzu idan ka koma, saboda garin ma akwai zaman lafiya. Za ka je ka gaya mu cewa ai mu ma muna nan lafiya.
Masha Allah, ya kyau.
Yawwa.
Kun ƙaraso ne? To ga wannan ki kai wa inna, ki ce mata banza ta samu. A mana farfesun kan saniya. Kamun in dawo sai mu kwashi da gwargwajiya ko?
To yaya?
Yawwa, maza ki tafi.
Wato shikenan ka mana shigan butu, ka mai da mu 'yan iska. Ko?
Ba a gaban ka nace a mana farfesun kan saniya ba? Inda wasu ma a ƙaro zan karɓa ni, ba ruwana.
A ka jira abin da zai biyo baya.
Ina jira, ina jira.
Yawwa. Duk wani iskancin ka.
Ban dama.
Ina daidai da ku duka. Shashancin banza. Ni ku ƙaro mun ma wallahi. Allah ya ƙaro.
Ki sauka fa, ni na gaya miki dama ba dan shiga ƙauye ba.
Nawa ne kuɗinka?
200.
200.
Eh.
A'a. A'a, lafiya?
Da Allah ina so ki ɗan taimake ni.
Taimakon me?
Ina so ki taimaka min in riƙe wannan jakar.
Ba kai zan taimaka ba, ni za ka taimaka.
A'a, ni kika taimaka saboda ni zan samu lada.
To shikenan, ba damuwa.
Kai, yawwa. Za ki shiga gari ne? To mu je.
Na gode.
Yawwa, thank you. Ya fa dole ki gaji.
Wallahi.
Tsaya nan.